Mun saurari abin da masana suke faɗa, kuma ina son in jawo hankalinmu, musamman investors mutanen jihar Katsina, cewa muna da dama da za mu iya zama komi idan mun yi abin da ya dace. Tsakani da Allah, muna zuwa ƙasashen waje, muna ganin abubuwan da ake ɗauka daga nan namu a yi masu kwaskwarima a sa su cikin shaguna. Ko gyaɗan nan da muke renawa, wadda muke sayan kullun ta gata nan naira nawa? ₦50, 100. Za ka je ka saye ta $10, $6, $7 a ƙasashen waje. Ba kuma abin da aka yi mata in banda kwaskwarima, aka yi packaging, aka sa ta cikin shago tana kyalli. To, matsalar da muke fuskanta ita ce ya kamata mutanenmu, 'yan kasuwanmu, mu riƙa tsaftace abin da muke yi, mu yi packaging ɗin shi ya kamata, kuma mu yi tallar shi yadda ya kamata. Misali, akwai kamfanoni da dama, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wa'anda su alhakinsu su inda suka ƙware yadda za su yi talla abu. Akwai wa'anda suka ƙware wanda za su taimaka maka wajen packaging, akwai wanda suka ƙware wanda za su taimaka maka wajen talla. Social media nan ma da ake yi, wanda za ka je kowane ƙauye yanzu, ko mutum bai je makaranta ba ya iya social media. To, me zai hana mai amfani da social media ɗin wajen abin da ya dace? Shine dalilin da ya sa a ƙarƙashin KASEDA muka ɗauko yara waɗanda muka yi graduation wajen watanni da suka wuce, wajen guda 150, muka ba su laptops, muka koya masu yadda za su riƙa yin tallan kayayyakin al'umma masu sana'o'i kala-kala. Maimakon mu zauna a ƙauyuka muna tallar sharri a cikin social media, to muna iya talla alheri mu samu wani abu ga wannan tallar da muke yi. Kullum abin da ke cutar da mu, kuna jin ya faɗa cewa daga Jos ya taho nan, da zai taho yana jin tsoro, because ana ta duk sanda kaga ana yada abu a social media wani aka kashe, amma in an yi abin arziki ba ka ganin shi an sanya shi. So muna kashe kanmu da kanmu ne idan muka nuna jihar Katsina cewa jiha ce wadda babu security, jiha ce wadda ba kaza, ba kaza, ba kaza. Ba wani mai hankali da zai zo Katsina ya kawo dukiyar shi domin ya gina abin da ke faruwa a jihar Katsina. Har ɗan Katsina ba zai sa kuɗin shi ba, wata jiha zai je ya sa kuɗin shi. Mu yi talla alheri, mu daina yin tallan sharri. Mu yi talla abin da zai nuna jihar mu tana da kima, tana da abubuwan da suka isa a zo jihar, a sanya kuɗi a jihar, a yi sana'a a jihar. Ba kullum mu riƙa yin talla abin da sharri ne, wanda ba alheri ba ne, wanda zai guji mutane su guji zuwa jihar, su guji yin abin da ya kamata, su guji kawo mana arziki a cikin jihar. Wannan shine jawabin da zan yi, wanda shine nake ganin ƙari. Kuma ina son mu dage tun da aka duk inda ka je a ƙasar nan, in ka je Cameroon yanzu haka ka je, akwai mutanen Katsina. In ka je Ghana akwai mutanen Katsina. In ka je Sudan akwai mutanen Katsina. In ka je Benin, ka je Togo, me ya kai su? Sana'a ta kai su. Me ya kai su? Business ya kai su. Kuma mafi yawancin mutanen za ku ga Hausawa ne. Shi Bahaushe sanin da aka yi mashi da business aka san shi, ba da lagganci ba ko da lalaci. Duk inda ka ga mutanen mu sun sansani sun zauna, business ya kai su, akwai sana'a da suke yi. Amma yanzu kunya muke ji a ce ka yi sana'a babanka. In babanka baduku ne yana gyaran takalmi, ba ka san a ce ubanka baduku ne yana gyaran takalmi, saboda kana ganin kayi boko kamar kaskanci ne. Ba kaskanci ba ne. Boko ka kamata ya haɓaka wannan sana'a ta baduku, ya zama na cewa kuna yin takalma na zamani, kun yi kamfani na zamani. Duk kamfanonin da muke gani, designers, muke ɗaukar daloli muna zuwa muna sayan kayayyakin nan, family businesses ne aka yi growing ɗinsu suka zama abin da suka zama. Yau rigar saƙin nan da ake saƙi na zare yau da ake yi, wajen ₦500,000 ake saida ta. Amma nan ƙasar, duk inda ka san ana saƙan nan an daina, saboda boko. Ana ganin wai boko, dan boko ne kai. Maimakon kai bokon kai ya taimake ka ka haɓaka sana'a gidanku da ta danginka, Amma boko ya hana ka, sai dai ka zanzaro ka je bisa titi ka zanna ka zagi mutane, mota ta wuce ka zagi wannan, wannan ya wuce ka zage shi. Ba zai taimaka mana ba. Abinda zai taimake mu, mu yi ƙoƙari mu gaya za mu yi mu zama mutanen kirki. Kuma wannan gwamnatin mun yi tsare-tsare da shirye-shirye wa'anda duk wanda ya shirya ya yi kasuwanci, ga kuɗi na gaya an ware a banki, a kawo a cika ka'idoji a samu wannan kuɗaɗen domin a samu abin da za a yi. Shirye muke, kuma an fara. Wa'anda suka zama serious an fara ba su kuɗaɗen nan, wa'anda ko ba su zama serious ba yadda za ka yi da su. Amma dai yana da kyau mu yi taking advantage na abin da ke gabanmu domin mu samu biyan buƙatar da muke so, ko mu samu jihar Katsina da muke buƙatar mu samu. Ita gwamnati aikin ta shine ta provide enabling environment for businesses to thrive, amma ba ita ce za ta ɗauki hannun mutane ba ko jikinsu ta sa su sai sun yi abin da tsaya. Abin da gwamnati ke yi, ta kawo zaman lafiya, ta kawo kwanciyar hankali, ta ba da abubuwan da ya dace, ta kawo dokoki da regulations da suke governing production. Mu ko kuma mutane al'umma ku gabatar da abin da ya dace a gabatar. Kuma ne mu kowa fata alheri. Allah ya sa wannan zaman da aka yi ya zama alheri gare mu da jihar Katsina, kuma Allah ya sa mutanen mu su karu da yadda za su riƙa fitar da kayayyakin su ƙasashen waje, domin mu ma mu riƙa samun wannan dalar da ake ta rububin a samu.